Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta gama sauraron shari'a da ake yi tsakanin Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano na jam'iyyar NNPP wanda aka ayyana shi tun farko a matsayin wanda ya lashe zaɓe, da kuma takwaransa Abba, wato da kuma takwaransa mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Kotun bayan ta gama sauraron shari'ar ta ɗauki makonni 2 a matsayin makonnin da za a bata ta yi nazari kafin ta zo daga bisani ta yanke hukunci. A cikin shari'ar an saurari ƙorafe-ƙorafe na kowane ɓangare guda biyu, sai dai kuma ɓangarorin guda biyu sun kawo hujjojinsu mabambanta. A jam'iyyar APC sun kawo hujjoji kamar haka: Da farko dai sun gabatar da wasu akwatunan zaɓe wanda suka bayyana cewa dukkaninsu akwatunan zaɓen suna ɗauke da ƙuri'u wanda suke an kaɗa wa Abba Kabir Yusuf ne su, sannan kuma dukkaninsu ƙuri'un sun kasance ba su da sitamfi na hukumar zaɓe ta INEC. Sannan kuma sun bayyana cewa dukkan wannan ƙuri'un an yi amfani da wasu hanyoyi na maguɗin zaɓe ne aka shigar da su ba tare da INEC, ma'ana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, ta gano hakan ba. A saboda haka suna ƙalubalantar nasarar da Abba Kabir Yusuf ya yi a zaɓen da ya gabata. Bugu da ƙari, jam'iyyar APC ta bayyana cewa a cikin hujjojin da take gabatarwa da kotun ta ɗaukaka ƙara, ta bayyana cewa shi ɗan takarar kwata-kwata ba ya da lasisin yin takara a jam'iyyarsa, domin a cewarsu shi ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Domin kuwa tunda shi ba ɗan jam'iyya ba ne ba, bai da katin jam'iyya, babu ta yadda za a yi a ce ya fito ya yi takara a cikin jam'iyya har ya zo ya zamanto gwamnan jiha, wanda hakan ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Sai dai kuma a nasu ɓangaren lauyoyi da suke kare gwamna mai ci a yanzu, wato Abba Kabir Yusuf, sun bayyana cewa batun Abba Gida Gida yana da lasisin zama ɗan jam'iyya ko bayya, wannan ba abin da ya shafi jam'iyyar APC ba ne ba, rikici ne na cikin gida. Saboda haka babu wani lamari da za su iya kawowa kotu akan abin da ya shafi wannan ɓangaren. Sannan kuma dangane da ƙuri'un bogin da aka bayyana cewa hukumar INEC ta yi amfani da su ba tare da ta ankare ba, wannan wani abu ne da suka bayyana cewa wato tsugunne ba ta ƙare ba, domin a cewar su duk wata ƙuri'a da aka kaɗa a kowace mazaɓa an kaɗa ta ne akan idon al'umma, kuma an ƙirga ta ne akan idon shaidun gani da ido da 'yan jarida. Babu wata ƙuri'a da aka ƙirga wadda ba ta da sitamfi a jikinta. Saboda haka wannan ƙuri'u da aka kawo an ƙirƙire su ne, ba daga INEC suka fito ba. Sai dai kuma kasancewar INEC ɗin tana ƙarƙashin kulawar Federal Government, babu yadda za ta yi idan an kawo mata wani abu aka ce za a yi cushen shi ba tare da ta bijire ba. Domin bijirewar duk wani ma'aikaci a INEC ɗin yana iya jefa rayuwar shi ga rasa aikinsa. Saboda haka kawai dai suna so su yi amfani da ƙarfin da gare su ne domin su ga cewa sun yi abin da ya dace wajen ganin sun samu nasara a kotun. Sai dai kuma lauyoyin Abba Kabir Yusuf sun bayyana cewa kwata-kwata kotun ɗaukaka ƙara bai kamata ta saurari wannan hujjoji da jam'iyyar APC suka kawo a matsayin dalilan da suke sa suke ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf ɗin. In dai ba mu manta ba, kotun da ta fara sauraron ƙarar shari'ar a can a jihar Kano ta yi hukunci inda ta bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya faɗi zaɓe, sannan kuma ta ce Nasiru Yusuf Gawuna shi ne wanda ya lashe zaɓe bayan ta zabtarewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar Kayan Marmari ƙuri'u 160,000 da 'yan kai, inda ta bayyana cewa ƙuri'un na bogi ne, ba su da sitamfin INEC, saboda haka an yi kutse da wannan ƙuri'un ne aka sawo su a cikin waɗanda aka ƙirga a matsayin sakamakon zaɓe. A saboda haka kotun sai ta yanke hukuncin cewa Nasiru Yusuf Gawuna shi ne wanda ya nasarar lashe zaɓe a jihar Kano, saboda haka shi ta sani a matsayin gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma ɗaya ɓangaren bai yi wata wata ba, inda suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin a bi musu haƙƙinsu. Kotun ɗaukaka ƙara dai bayan ta gama sauraron hujjojin kowane ɓangare, a yanzu dai bata faɗi matsayarta ba.
Sai dai kuma ta ɗaukar wa kanta kwanaki 14 domin ta ƙarasa nazari da kuma bincike akan hujjoji da aka gabatar mata, wanda daga bisani za a sake wani zama na ƙarshe wanda a nan ne za ta yanke hukuncin wanda ya yi nasara da kuma wanda ya faɗi. 'Yan jam'iyyar ANPP suna ganin cewa su ne za su yi nasara a wannan kotun, domin suna bayyana hujjojin da jam'iyyar APC ta kawo a matsayin guragun hujjojin da ba za su iya gamsar da kotun ɗaukaka ƙara ba. Su ma kuma a nasu ɓangaren jam'iyyar APC suna iƙirarin cewa kotun ɗaukaka ƙara su ne za ta baiwa nasara kamar yadda kotun farko ta yi, domin kuwa hujjoji da kuma shaidun da suka gabatar sun kasance shaidu da kuma hujjoji gamsassu da za su iya baiwa kotu ƙarfin gwiwa ta yanke hukuncin da ya dace. Saboda haka a yanzu ba a san ina makomar zaɓen da kuma shari'ar zai kaya ba. Sai dai kuma a yayin da muke dakon sakamakon abin da kotun za ta yanke nan da mako 2, za mu kasance muna kawo muku labarai masu muhimmanci wanda suka shafi kowane ɓangare. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Mun gode da kasancewarku da tasharmu mai albarka.